Wallahi wanda ya yaudari kansa neman mace saboda kyawunta, ko yana neman mace saboda yar suwa ne, ko yana neman mace saboda kaza ɗinta, wallahi za ka ɓata lokaci. Ka tambayi ma'aurata su gaya maka. Wanda ya auri mace dan kyanta, ka gaya masa harajin da yake biya saboda wannan kyan. Duk wanda ya auri mace dan ita 'ya'yan wane ne, 'yar wasu wane ne, ka je ya gaya maka irin bala'in da yake gamuwa da shi da wulakanci da mutuwa a wurinta, saboda ba dan Allah ya aure ta ba ne, dan saboda matsayin iyayenta da dangantakanta. Shi yasa zaka zo ka waye gari ba ka da doka a hannunka. Kana aure, yayunta suke ba ta doka gida, saboda mai da sun san abin duniya ya kai ka. Kana ta baba ne zai ce ki je ko kar ki je. Kana aurenta, ka ba da doka sai ta buga yayanta mai hali, shine zai ce ta yi ta yi. Subhanallah, me ya kai ka? Kwaɗayin kai kai ka. Idan Allah ya baka ke ta ƙwarai kuma tana da rufin asiri, wannan yayi kyau. Yanzu mutum zai zo neman aure kawai sai ya ce shi zai aure, amma da Allah shi kawai yar manya yake so. Bi hadha lafz, kawai yar manya. Alhaji mai addini, a'a, yar manya nake so. Me kaza, a'a, ni yar manya nake. Abin da yake da buƙata, a je a yi taron ɗaurin aure, wane wane ya aure yar su wane da wane da wane, shine kawai burinsa, buƙata ta biya masa. Ayya, girman su da matsayin su wallahi ba zai baka aljanna ba, kuma girman su da matsayin su wallahi ba zai kara maka komai ba akan abin da Ubangiji bai baka ba. Shi yasa ayi abu dan Allah a huta.